أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Salatu annabi goma goma. Salatu annabi goma goma. Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نريك من المحسنين. Ana ne tafiya cikin kisa na Yusuf alaihi salam a sha mun zo nan inda ya nemi yadda za a yi ɗan uwansa ya dawo hannunsa, wato wancan zan suka ya farko sun je su 11 ne, su 12 ne, amma ɗayansu ya fita yana ƙarami a jeji ya halaka, wato sa nufin Yusuf ɗin kenan. Yanzu su 12 ne, amma ƙaramin na 12n shi Yusuf baban ya je shi a gida baya so ya buɗe shi, sauran ita suke Yusuf. Eh to ba ku sani in ba ku dawo da shi zuwan gaba ba, to ba zan ba muku abu ba kan ma ku zo kusa. Kun san da shi shirin ku gaskiya ne. To sun dawo suka roƙi baban, baban ya yadda su koma da Bunyamin da ƙanin su. Ya ci in yi sun shiga Misra, to shiga ta kowa daban-daban saboda gudu ido kar ido ya kama su. To sun yi sun yi da ya faɗa amma ko bai yoran da sun da Allah ya shirya musu subhanahu wataala. An je ba Annabi Yusuf ya ja dan uwansa Bunyamin kusa, ya masa bayan cewa shi dan uwansa ne, kuma ya ce to inda kan ya su zama za su yi wata hila, za a sa kaya a cikin, za a sa wani wato kofin sarki ko kuma kwanon sarki, za a sa cikin kayansa da sunan zaman an sace ne, amma kai samu damuwa an shirya wani ne don ya dawo da shi su zauna tare. A to an yi hakan, an je yanzu an kira su sun ce a sun sata ta zuwa barayi ba ne, domin an samu kayan sata a hannunsu me hukunci? Suka ce duk wanda ya samu kayan sata cikin kayansa shi ne sakamakon sata da aka yi, domin bawan wanda aka saci kayansa. Yanzu an zo an bubbuɗe kaya, an fara da na babban su, aka biyo Allah ya saka wa Shehu da alheri, ya ce da a ce an buɗe kayan babban ya gane kwanon a ciki, sai a ce ko kuwa a ce a buɗe kwanon ƙaramin a ga kwanon a ciki, ake dukkan su barayi ne. Da amma sai da aka yi bara'ar su, kowa an buɗe mai kowa a basira don dai kare kansu wanda ka saka mai su ya ka gudanar ya ba sata ba ne. Saboda dai hikima ce ta Allah subhanahu wata'ala. A malamai suna cewa abin da Annabi Yusuf ya yi a nan ai kaman abin da Kadiru ya yi ne. Kadiru ya fasa jirgi, sai ga tsammanin barna ne, amma daga baya ba sai zama gyara ne. Ya yi yaro, aka tsammanin barna ne, daga za a gyara ne. Ashe don wannan ba abin da aka yi, ai bai kira irin wancan ba, don ya so ya gyara don wasu zai kusa da shi, saboda ashe ya sa ya ce shi ma Allah ya gaskata shi, kazalika kidna Yusuf.
Kamar yadda ce ya ce wa ma tu alamri, shi ma sai ya yi sai Allah da kansa ya ce da za ki nan muka sa Yusuf muka shirya masa abin da yayin nan. Shi kenan a bawa su annabawan Allah masumai ne alaihi salam. To yanzu dai sun ce sun ji daɗi ake wasu ɓarayi ba. Saboda da dama in shi ne ya sata ba mamaki dan wansa ma ya yi sata ya taɓa yi kamar sun rama wanda ya gaya musu kenan. Sun ce ya ce musu ɓarawo su sun ce shi sun ma sun ce shi ɓarawo ne duk da yake duk dai ba duk dai ba wannan a ciki. Su ɗin ba sata suka yi ba, shi ma ba sata suka yi, kawai dai kamar mushakala ne. Ba za ka lamu ba zai zai karan zuwa wala wala ma ta zuwa. Eh Allah Allah laziz. To yanzu kam tun da an samu kayan a hannun Bunyamin, wallahi Bunyamin nan kafin mu ya sai muka rantse wajen baba cewa za mu koma da shi gida lafiya. Ko mun gaya maka fa yanda baba mai da soyayyen Yusuf a kansa, yanzu baba yana son sa ne fiye da komai, ba ya son zai taɓa shi. In mun je muka ce in maza nan ba an ga ba zai kwanta ba. Saboda haka mu mun yafe ka ɗauki ɗaya daga cikin mu ya zama maimakon kawo Bunyamin. Magana makana inna nare ka mai mushe ma ko ran ta daɗe da kyautatawa ne halin ka na kyautawa yanda yake ga mana wannan ma ba zai yaure ka ba, ka ɗauki daga cikin mu kai wani zuwa koma da wajen baba. Dan baban na san kan kabilan a duk tijo ne tsoho wa mai shekaru ko kuma babban mutum na cikin annabin Allah ne.
قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون.
قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لمن الظالمين. Shi kenan Annabi Yusuf ya faɗi haka, ya subhanallahi, ai mu ba zalimai ba ne, ga wanda aka samu muka a hannunsa mu kama wani ba shi ba, ai mun zalunci wancan din wanda aka kama aka bayar wanda aka samu kaya a hannunsa. A mu ba zalimai ba ne. Ma anna ma'azallahi an na'khudha illa man wajadna mata'ana indahu. Ba za mu kama wani ba sai wanda muka samu kayan mu a cikin kayansa. Nan ma masu ce wato bai ce ba za mu kama wani ba sai ɓarawon da ya saci kayan mu, tunda ya san ba sata ba ne, sai ce illa man wajanna mata'ana indahu, ba wanda ya wannan za ka mu a cikin kayansa shi za mu ɗauka. Duk dai balaga ta Qur'ani. Wajanna mata'ana indahu inna ya jalla zalimun. In mun yi haka muka yi abin da ba muka kama wanda ba shi ba, mun yi zalunci kenan. Dan kuma malaman ishara wato sufawa suna aiki da wannan ayan cewa an na kuza illa man wajanna mata'ana indahu. Wato kai ƙoƙari kai ka zama na kirkin da za su iya ɗaukan ka, sai ka zama irin su ne sannan su ga kayan su a wajen ka sai su ɗauke ka. A wata hikaya, Sheikh Hassan Din ya zo garin nan, hikaya ce, ya yi ban kwana da shehunmu, Shehu ya harrako shi, Shehu Hassan Din zai shiga mota, ya kai shi Gombe. Ana da tsaye ne shi mota sai ya tsaya, sai ya ce mana ina muku wasiya ku yi ku da hannun ba wannan bawan Allah, yana mana shi. Yadda ina muku wasiya ku yi ku da hannun wannan bawan Allah, ku yi ku da hannun wannan bawan Allah, don shi waliyin Allah yana jin kunyan Allah ya miƙa hannu ya kamo ka. Amma in ka miƙa hannu sai ya ce kai ka miƙa sai ya kamo ka. Waliyin Allah yana jin kunya ya miƙa hannu ya bar sauran ma da kai kaɗai kawai mai kamo ka, sai ya ji kawai me yasa ya bar sauran. Da amma in ka miƙo sai ne da ake kai ka miƙo sai ya kamo ka. Illa ma wajen na mata ana inda hu kenan. Kuma wannan tun daga alamu zarri haka abin ya faru. Lokacin da Allah ya tara halitta ɗan adam gaba ɗaya a gabansa, ya tara su rabbikum duk suna ƙwayan zarra, duk sai aka zama ba wanda zai iya amsawa da zai iya wadan sunan Allah na ta magana sai annabi Muhammad. Shi ne kaɗai ba ta bala an ta rabbuna sallallahu alaihi wasallam. To daga nan aka nesa hasken manzon Allah, duk mai rabo sai ya amsa anta rabbuna anta rabbu anta rabbuna nan. Daga nan kowa sa rabonsa illa mu wajen na mata ana inda huɗu kenan.
Saboda haka kai za ka yi ta ƙoƙari ka yi ta renon wannan abun, ka yi ta renonsa, ka yi ta ayyukan alheri, ka yi ta ayyukan alheri. Ana ba da hikaya, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya fito zai je anguwa, sai ya ga wani bawan Allah wanda ya sani yana ta gefen hanya, sai ya ce wa direba, tsaya mu ɗauke shi. Sai aka ɗauke shi. Sai Shehu ya tambaye shi ina zai je, sai ya faɗa. Sai ya ce wa direba, mu bi mu sauke shi inda zai je, sannan mu ce na za mu je. Da aka biya aka sauke shi, sai ya ce, Shehu, ina da roƙo. Ya ce, me roƙon ka, bawan Allah? Ya ce, Shehu, yadda ya gani a nan duniya a bakin hanya ba ka bari ba, don Allah in an je lahira ba ka bari. Sai Shehu ya ce, ni ma ina da roƙo, yanda na ganka a nan a kan hanya, a can ma a kan hanya. Yanda na ganka a nan duniya a kan hanya, ba can ma in same ka kana kan hanya daidai ba zan barka, zan ɗauke ka. To shi ne kenan, ka tsaya ka gyara kanka zama na Allah, kai ta neman bayan Allah wali da su kama ka su sada ka abun yadda muka yi ba wa ba kullu bi ilmin alim. Kowane ilimi akwai ilimin da yake sama da shi. To ilimi babu kamar ilimin sanin Allah. Wajen sanin Allah nan za a fara da waliyai ƙanana ƙanana ƙanana, har a je kan manyan waliyai, har a je kan ƙurbul aqtabi, har a je kan ƙurbul maktumi, har a wuce a shiga cikin annabawan Allah, a wuce a shiga cikin mursalai, a je wajen na rusuli, sannan a je kan shugaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya je kan manzon Allah, to nan kan shi kenan an wuce ilimin halitta gaba ɗaya. A cikin halitta ba wanda ya san kamar abin da manzon Allah ya sani sallallahu alaihi wasallam. Domin ita shiga ilimin da bai da iyaka, ilimin Allah subhanahu wata'ala kenan, sallallahu subhanahu wata'ala. Saboda haka wa Qur'ani da mu yake yi, ya tsaya ka gyara kayanka, ka tsaya ka gyara kayanka, balle ma wani zaka Allah ya mana, Allah mana gaba da kasa ya samu amu ayyukan ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aw da Allah ya sauke su tsakanin da Allah ko yanke ne kace Allah ya zubi Allah sai ka kana ka gafara ba da wani ba haka ba ne. Duk inda kake kai sallah Allah ya karɓa, wanda da ba haka ba ne. Saboda haka mu tsaya mu gyara ta mu shi kuma ana wasiya yawan istighfari, yawan salatin manzo Allah, yawan la ilaha illallah, yawan karatun Qur'ani. Har yake cewa in ma baka iya Qur'ani kana kan da aka yi kulhuwa. To manzon Allah ya baka cewa in kai kulhuwa kafa uku kaman ka san Qur'ani gaba ɗaya. Saboda haka lokaci ne mai tsada da muke samu cikin wannan rayuwa, sai mu cika da alheri. Allah ya taimaka lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا. قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف فلنبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين.
فلما استيأسوا منه خلصوا نجيا. قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل في يوسف ونبع الأرض حتى يأتي آيات الله هو خير الحاكمين. Sun yi ƙoƙari yadda za a yi dukkan yadda za a yi dai da wasu Bunyamin sun iyayensu, don ana cewa su dangin Yaƙubu suna da fushi, in yayi fushi wato kaman gashin jikinsa kamar zai huda rigar sa da fushi. Sai ɗayan su yake kaga ko ka bayi Bunyamini ko kuma wani ihu duk mai cikin sai ta yi bari. Gashe shi bai san cewa Yusuf ɗan gidan ba ne. A ƙa'idansu in ɗan gidan ya wannan fushin, to idan jinin sa ya zo ya shafa shi, sai jinin ya sauka. Sai Yusuf ya ce wa ɗansa da ya kusa da shi, in ya ga fushin ka shafa shi. Tunda shi ma ɗan Yusuf dangin Yaƙubu ne ai, shi wanda ya yi fushin bai gane ba. Wani suka ce wa sun yaƙu da ce a su watsu cikin gari, watsu cikin gari. Shi kuma ya ce zan yi ihu daga nan, in mun ihu na kowa ya ihu ya fito mu halaka garin kawai. To Yusuf da ya tunanin sirrin sai ya ce wa ɗansa da ya kusa da shi, in ya shirin yi ihu ka taɓa shi. Ya shirya ce aka sai ya sako, sai ce wannan ko wane ne? Wannan ko wane ne?
Dan Yusuf ya ce ɗana ne, ɗanka. To mu irin wannan fa in ya faru, banda dangin mu ɗan Yakubu, jin Yakubu, ba wanda ya mu sauka. Akwai da na gwana ce, to ne na ce maka da ɗana ne wannan. Ba ɗan Yakubu ba, ɗana ne. Saboda ba ɗan Yakubu ne, jika Yakubu ne, ɗan Yusuf ne, alaihi salam. To sun yi, sun yi, sun yi, sai to abu ya gagara. Shi insha Allah ya ce ba mu sai sun yi da suka yi suka abu ya ga suka finda ran ne cewa shi da Yusuf, Yusuf ba zai je wasu ɗan uwansu ba. To yanzu kan ya damu sai da suna mutu tsakanin su, kuma suna biya. Sai suna mutu tsakanin su da junansu. To yanzu ya za a yi? Ya za mu tafi ɗan uwanmu? Ya za a yi yanzu? Ga maganar dai mun dai a cikin lallai arzikin da wannan kwana a cikin kayan da aka yi. To yanzu mun san za mu ce baba. To sai babban su, in an ce Kabiru a shekaru Robin kenan, in kuma a ra'ayi ne a Shamun kenan ko Yahuda, duk dai an faɗa. Amma da masu haƙi suka tabbatar da Yahuda ne yayi magana. Ya ce an tala wannan bakun, sai shi Yahuda ya ce alam tara wannan bakun, cewa shin ba ku sani ba ne cewa babanku ya yi alkawari da ku cewa za ku dawo ga Bunyamin illa an yuhada bikum, sai dai idan abun ya gama da ku gaba ɗaya ne sannan ku ba ku zama abun ya gama ku ya ba, amma yanzu ku koma za ku cewa wato ku da kun dawo, Bunyamin bai dawo ba. Na ku dai kun alƙawari a wasu kuma wani kuka ba ku ji ko ba ku manta ba, kun taɓa ba laifi irin wannan, kun taɓa wani laifi irin wannan akan Yusufa. Kun ɗauki Yusufa da sunan za ku je, ya je ya yi wasa, ya yi guje-guje, don shi ma ya wata yadda ya suke watawa, amma ku zo ku ce kura ta cinye shi. To yanzu ba za ku cewa ba kenan. A fa na mura haramta, ni dai kuma yanke kana hukunci. Na zo Misir kenan ba komawa gida. Na zo kenan ba zan da wannan ƙasa ba, hatta zai li abiya, sai dai in babana ne ya mun ido yake in koma ba, amma ni kan na zo kenan ba zan iya ganin baba da ido na akan wannan jima'i bai dawo ba, sai dai baban ne yake in dawo. Aw ya kuma Allah li wa Allah da kansa ya hukunci na subhanahu wataala, wa kai ba shi mina shi Allah kuwa ya yi kowa ya hukunci subhanahu wataala. Da haka ni dai kun yi matsayana ba zan koma gida ba, sai dai baban ne yake in koma, ko kuma Allah ya hukunta sa da gare shi, shi kuma Allah kuma ya hukunci.
ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين.
Irji'u ila abikum wa qulu ya abana inna ibnaka saraq wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizina. Yanzu kan dai wajen baba, in kun je ga abin da ku ce wa baba, a ya a nan naka sarak, gaskiya an ce ɗanka ya yi sata. Ba wajen da alimna mun sai dan zama ba a wannan lokaci ne mun ga dai an finda kayan sata a cikin kayansa, da haka dai an ce ya yi sata ko mun ga kayan sata cikin kayansa, da haka ba inda ba mu da ba wata hujja. Wa ma kunna lil ghaibi hafizina, amma in wani shiri aka yi a ɓoye, wani kaidi aka yi a kama shi ba mu sani ba, wannan mu ne ba mu san wannan ba, mu da mu gani a gaban mu gashi nan an ce mun an yi sata, ko an zo sun ce kaya, an samu kayan sata cikin wannan ɗan naka Bunyami. Kuma ka sani cewa a shari'ar mu in mutum ya yi sata to shi ne yakan zama bawan wanda ya sata. Wannan ya wa ga ya shi ne.
واسألهم عن القرية واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون.
Was'al qaryati. Wata ne kuma ya ta ban lafiya na la sadiquna. Baban dai suka sun san dai baba wancan ma bai yarda ba balle wannan, amma suna ƙara ba shi hujjoji don ya yarda. In baka yarda baba, wata ne kun lafiya, ka aika a tambayi garin nan can inda aka kira mu aka ce mana mun yi sata, da aka je aka buɗe kuma aka ɗauko kayan sata cikin ruwa kowa na gani. Wakila ta gaban lafiya ha ta haka na daga cikin ta wanda kuka je au Misir da su, ka tambaye su, su ma a gaban su aka yi, aka zo aka ce an yi sata, muka zo aka bincika kaya, aka samu kayan sata cikin kayan Bunyamin. In ka tambayi wayannan Wa inna la sadiquna, za su gaya muku ta lalle gaskiya muku yi cewa an ce mu barayi ne, an zo ba an bincike kayan mu, an samu kayan tsada cikin kayan, an samu kayan tsada cikin kayan Bunyamin. Shi ne malai suke cewa wannan duk ana ƙara wa karatu ne, wa ma jahilna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Cewa kar ka yadda ka yi shaida wa mun abin da ka gani, abin da yake ka bar wa Allah. Manzon Allah din bayanin wannan yake cewa uminna anna qad zawahir wala tawalla sarair. Kai abin da ka sani ne shi ne za ka yi hukunci da shi, abin da ya bar wa Allah. Irin abin da yake faruwa a zamanin nan, dubi wasu mutane ka ce kafirai ne, kuma ka ga sun yi sallah, ka ga ya yi lawa bakin su, lokacin azumi sun yi azumi wata ɗaya, lokacin haji sun ga wajen aikin haji tare, amma ko wai yana ƙungiya wai kafirai ne. Abin da ya gani duk bai san shaidan su musu ba ne, sai abin da kake zato. Duk abin da aka faɗa ba wannan ba, wai wanda ya ɓuya ba ka sani ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an je yaƙi, wani sahabi ana faɗan Usama ne, wani lokacin kafiri ne, ana hayya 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 yaƙi, sai ta la ilaha illallah musulmi ne, sai ta la ilaha musulmi ne, sai ta ɗan da aka sai sai kansa. Da aka dawo ga manzon Allah, manzon Allah ya ce kai ne kake ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Yace ya kula bi fara sai dan tsoro, tsoron tubabi ne yasa ya ce la ilaha illallah. Yace ta fasa zuciyarsa ne kaga cewa bai faɗa don Allah sai dan tubabi. Da Allah ya kaddara fasa zuciyar zai giri. Wato an taimaka muku abin da zai iya yi ya fasa zuciyar, kuma ko ya fasa zuciyar ba zai ga wannan din ba. Ashe an wato an kai shi matuƙa duniya ta ba. Sai ya ce ya zo la shari'a an gafara. Ya ce to ya la ilaha illallah nasa. Ya la ilaha illallah nasa. Har shi sahabi ne sai na gwamnata ma ina ni ma gurin musulunta. Kuma yi manzo Allah ya fushi. Ba don Allah ya kawo hukuncin yanda ake kashe mumini da cikin gudu ga yanda za a yi ba, da isa da kashe za a yi. Saboda haka ne a sassauta a bi abin da Allah ya ce, a bi ai fuskantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ga mutum ya yi alola, ya yi sallah, shi ke dan uwanka ne musulmi. Sai Allah ya saka masa alheri. Yace misali irin zamanin siyasa nan da Allah. Wani ya ga an zo za a yi campaign, ya sa babbar riga da hula zanna kawai musulmi, an zo campaign da shi, ashe kirista ne. Sun ga wani kauye suna hutawa, in ƙauyen lokacin sallah ya yi, sun ga kamuni, suka ɗauko wa abu wanda suka masa, sun ga kaman kamala a jikinka, lokacin sallah ya yi, da Allah kai a za ka zo ka mana sallah. Me zai ce? Sai ta sha sai shi kirista ne. Da Allah zaton su ne gaskiya ko abin da ya faɗa? To, in an ce maka liman kafiri ne, ka da tambayi liman mana. An ce ya kake idan masallaci kaza, kika yi sallah kafiri ne. A ka je ka samu liman, liman da ina jin ka sallah, amma yanzu an ce ni ne kai kafiri ne, kuma Allah ya ce in za ku fasikin ba ta bayyanu, to bari zan tabbatar da gaskiya wannan gaskiya ne. Sai dai ni da la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kana maka liman zai cewa kafiri ne kenan ko musulmi yi magana? Sai an yi kayan daga faɗanka ka ga musulmi ne ko? Da Allah kar a je wa turawa ne makiya musulunci suka ɗauko irin wayannan ayyuka don a zo a rage wa musulmai ƙarfi, a mai da musulmai kamar loma loma loma, ai ta haɗiye su. Ba don ma dai Allah cikin hikimar zai kawo musuluncin sa ba, da abin ba haka ba. Wani pastor ya musulunta a Kano shekarun da yawa, ba kusan nan ba ne. A waje ya sai da shi ya je Kano lokacin, sai suka ce sai ya zo da shi a matsayin ya shi yana su kawo gidan Alhaji Ibrahim. Ba har mun ya samu shehi. Sai shi yake tambayarsa, me yasa ka musulunta ne? Yace ai malam, irin kaidin da muke shirya wa musulunci kullum dare muna shirya za mu yi, ya za mu yi, da a ce musulmai suna mana da yanzu ba sauran mu. Yace amma sai na gane musulunci na Allah ne, sai ya zama yana mana kaman mai kamun kifi, sai muna ganin mun sa kowa mun tsare nan kan ba zai wucewa ba, sai mu ga kulla gaba. Sai muna ganin nan kan mun riga mun ba zai ƙara yi kiran da sai mu ga kulla, sai na san cewa wannan ba shirin mu shi a cikin musulunci. Saboda haka Mu dai gyara, a gyara. Wa ma kunna illa bima alimna wa kunna ghayra hafizina. Sai kai ta gaba shi abin da ka gani ba, abin da zai zama shi ne shaidanka, don Allah zai tambaye ka. Manzon Allah ya ce in kace musulmi kafiri, ɗayan ku take ya zama kafiri. In shi wanda ka gaya ya faɗa ba, kafircin zai da kan wanda ya faɗa. Allah ya kiyaye. Saboda haka mai da hankali, a daina wasa, a daina wasa da musulunci, yadda kullum sai suke faɗa, shirin kafiran duniya ne. An ce ana shirin cewa Najeriya ƙasar musulmai ne. Shi ne aka ɗauki wannan aikin don a zo a rage musulunci tasiri da ƙarfi. A haka Allah Allah ta mana wa kafiruna. To insha Allah musulunci ga sai gaba da Allah ya yarda, kullum sai gaba da Allah ya yarda. Ko sun yi ko sun Allah ya yarda.
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل، عسى الله أن ياتيني بهم جميعا، إنه هو العليم الحكيم.
قال بل لكم أنفسكم أمرا وصبر جميل، عسى الله أن يأتيني بهم جميعا، إنه هو العليم الحكيم. Annabi Yaqub sai ya faɗi ina abin da ya faɗa lokacin da kuke masa na kura na zai yi so ke wannan ya faɗa. Abbas sai wanda kuma musu kumara ko dai zuciyanku ta shirya muku dai kun yi yin aika aika ɗaya kuka yi da wani abu dai kuka yi naku nan. Ni dai ni kan daman kullum tsakanin da Allah sai haƙuri, a saboda jamilu, amma kullum sun ina cikin haƙuri, ina cikin haƙuri don Allah. Wallahi adal ayatin bihi jami'an, kuma ina ƙauna wajen Allah ba ma Yusuf kaɗai ba, ba Bunyamin kai dukkan su uku, da Yusuf ɗin da Bunyamin da shi Robin ko Shamun ko Yahudan, dukkan za su dawo. A ya ce dole da zai dawo da su. Inna wal alimul Hakim, shi Allah shine wannan alali masani, Allah shi gani duk abin da yake yi ake yi ya faru wannan cikin sanin sa ne, cikin hukuncin sa ne, cikin hukuncin sa ne subhanahu wataala. Ba ka yi haƙuri na da tsaro zuwa ga Allah.
وتولى عنه فقال يا أسف على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم.
Dole ya وقال يا أسفي على يوسف وإذا هو كظيم. Shi kenan sai mutum da kai gabarin wajen ya tsayan nasa wanda suka dawo da labarin an kama Binyamin, sai ya kada ya gaban sai inda suke. A ƙara ya aka sai ala ce wayo wayo bakin ciki na, wayo ɗan bakin ciki na, an tura mun Yusuf. Masu su ce wai ya manta ma maganar Binyamin da ake yi, sai suna ainihin ciwon da yake na Yusuf. Ala Yusuf wai da ainahu, yayi ta kuka, yayi ta kuka har idonsa yayi fari. Saboda ma ya suka ce nan fasaha ta Qur'ani ba ce sai yayi makance ba, a'a, saboda Allah ba da raban annabawa da na ƙasa ko makanta ko gurgundaka ko kututa, wani abu wanda ya zama maras ba a jarraba, Allah ba a jarraba annabawa da shi. Sai ya ga shirin wa bai da ainahu, amma sai da sai ya fari har ya daina gani saboda abin da za a karanta gaba. Wa kazimu yana cikin wato bakin ciki mai tsanani na tuna Yusuf da yi ya annabi Yaqub alaihi salam.
قالوا تالله لقد آثرك الله، قالوا تالله لقد قالوا تالله لقد لا تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الحالكين.
A wata da zuwa daga da kuma halikin. To da ƴaƴan da biyu sun so ga hayan da kaka da babai da kaka ya shiga. Ai ta hankalin sa ya tashi. Ko kai dai baba ya ta Yusuf ba abin ba kana tuna Yusuf, kana tuna Yusuf har abun ya damun ka hatta ta kun hadar, amma ka je ka jawo wani ciwo wanda zai kwanta da kai ba za ka iya tashi ba. Aw ta kuna mai halikin, kuma yanzu kana da ku ka da mu da Yusuf Yusuf Yusuf, ka damu kanka, kana ka je ka jawo ka ciwon da zai kwanta da kai ba ka tashi ba, ko ka je ka fada ba zai zama dalilin halanka gaba ɗaya ka mutu gaba ɗaya. Ni ya da jibi sai ya mata haka sai ga hankalinsa ya tashi ya suna Yusuf.
قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون.
قال إنما أشكو بثي إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون. Annabi Yaqub sai ce إنما أشكو بثي, ni ina miƙa kuka na na baƙin ciki nawa, wato tsananin abin da ya zama ya shiga tashin hankali na baƙin ciki ya yi tsanani, ga yana magana da kansa shi kaɗai, ya ga basu da baƙin ciki ya shi kaɗai na magana dan maganin wannan mutum da za mu yi magana to sai ya sauke masa baƙin ciki ya sauka. Amma inda baƙin cikin ya kai ma baya iya magana, irin gurin kawai ko magana ba zai iya ba, to nan ya na cewa ba sai da kamar wannan ya ga basu a huɗu kuma baƙin ciki don yasa za ka iya magana ya yi shi da wannan huɗu kenan. Ina da ya kuma ke gaya musu ni ina kuka, ina miƙa wa Allah kuka na wani Allah nake kuka da baƙin cikin nawa mai tsanani da baƙin cikin nawa duka Allah nake miƙawa. Ina yin musu wa alam wallahi ma la ta'lamun, amma ku sani na san wani abun da ku sani ba, wanda ba ku sani ba. Ba ne wani da ke abu uku a nan ya sani wanda ba sani ba. Da farko, tun lokacin da suka ce kura ta ci masa ɗansa, ya roƙi Allah, Allah ya kawo kuraye. Sai tambayi kuraye, wani kura ce ta ci min ɗana? Suka ce mu ba ci ɗan kowa ba, mu ci ɗan annabin Allah, mu ba za mu yi ɗan annabin Allah ba. Da haka nan ya san kura ba masa Yusuf ba. Sannan wannan kuma jiya mala'ika Jibril ya kawo masa ziyara, sai ya tambaye shi, ka zo ɗaukar raina ne ko ɗaukar ɗaya da cikin yara ko cikin iyalai na? Sai ya ce ana zo ziyara ne. Eh, dan Allah zan tambaye ka mana, kin ka dan Allah ka ɗauki ran Yusuf na ne ko Yusuf na raye? Sai ya Yusuf na nan a raye, yanzu kan ma sarki ne mai dukiya mai bayi, abubuwa da yawa ta wa duniya sai Yusuf, kuma insha Allah nan ba daɗewa ba Allah zai haɗa ka da shi. Wannan ma ya sani. Sannan kuma mafarkin da Yusuf ya gaya masa, to Yusuf ya ce ya yi mafarki ya ga taurari 11 da rana da wata sun faɗi sun masu bida. Shi Yaƙub ya san fassarar mafarkin cewa ‘ya'yansa 11 Yusuf su ne wannan tawaki ne, da shi da uwarsa da uwarsa da su, da uwarsa shi su ne kamar shamsuwar ƙasar nan. To ya tabbata Yusuf ne kuma sai an yi wannan, to ba yi ba. Da aka yi nan a raye kenan. Da wani abin da yake guda uku da yake yi ce wa alin Allah ma ta ramuna, na san ko wanda ku sani ba, kuma ga Yusuf halaka ya halaka ya san suna nan a raye, wa na san wani da ya da shi wanda ku ba ku sani ba. Wannan aya sai da Aisha radiyallahu anha irin wannan inda Allah yake gwada wanda irin wannan jaraban ta zo, wato Allah yana kishin bayinsa na kusa, baya so ga hankalinsu ya tafi wani wajen wani ba Allah ba. Shi yasa nan annabi Yaqub wato an ga yana yin Yusufu ne, to ya ta kai matuƙa, shine Allah ya jarrabe shi ya gani, bai ɗauki Yusufun ya gani. To kuma dai aka ɗauki Yusufun tsakanin da Allah ya ashe son bai kai yanda zai haɗa ya faɗa da Allah ba, don annabin Allah ne ma. Manzon Allah sallallahu alaihi shi ma an sanya a cikin gidansa, iyalansa, ba wanda yake so kan sai da Aisha. Don wani ya tambaye shi, wani sahabi ya samu shi manzon Allah in kana mu'amala da shi sai ka yi tsammanin duk duniya ba wanda yake so kaman ka. In kana mu'amala sai zai sake maka masara, sai kana duk duniya ba wanda yake so kaman ka. Wani sahabi ya samu wannan ya ce kai ya ce zan zuwa ga yanzu a bayan kasan nan ba wanda manzon Allah yake so kaman sa. Eh, to bari in tambaya in gani. Sai Rasulullahi, wai a cikin mu kai wa ka fi so ne? Yace Aisha. Yace a da mu ya sallah ban da cikin gida mu ne waje dai. Yace Abuha. Sai da bai kenan. To ga nan yanzu da kansa ya ce yana son Aisha kenan. To don wannan soyayyar ita ma sai Allah ya jarrabe ta, ya jarraba don da irin wannan ne. An yi yaƙi, sai da Aisha radiyallahu anha tana cewa lokacin ba ta da nauyi, da aka je yaƙi sai ta kan abun hawanta, akan sa wato wani abu kamar ɗaki ne akan raƙumi domin duka riga sai a tafi da ita. To an sauka sai ta fita kan wannan abun, ta je Kama ruwa. Ta je kama ruwa, ba ta je kama ruwa ba, sai aka zo aka tayi za ta yi tafiya. Shi ne kora raƙuminta ya yi tsammanin tana ciki, kawai sai kora raƙumi aka tafi. Ashe ita ko ba ta ciki, ta je kama ruwa. Da ta yawa ba kowa a wajen. Ta ce to su sun san inda suka bar ni, amma ni ban san inda zan same su ba. Da haka in na zo neman su sai a samu matsala. Bari in zauna a nan, in sun neme su za su dawo su tafi za su ɗauke. Sai ta zauna a wajen radiyallahu anha. Akwai wani kuma wata riwaya tana cewa yana da bacci ne. Shi in ya kwanta da safe zai daɗe bai tashi ba. Wani ya ce wani ta shi dama akan bar shi ne daga baya ya yi inda aka sauka ko an yi mantuwa. Yace sai ya zo yana duba sai ya ji ƙamshin turaren manzon Allah. Ya gane cewa dai ya ji manzon Allah. Yace wallahi banda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta cikin maganar sa ba. Sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato ya wani abu babba ya faru a ce an bar iyalin manzon Allah irin wannan waje. Sai ya jawo raƙuminsa ya ajiye ya koma gefe. Sai bayan ta hau tarshiya ta hau sannan ya zo ya ja akalar raƙumin suka tafi. Munafukai suna kullowa cikin kawar gaba sai magana ta canja. Wai kamar a'udhu billahi abun ba ko kama baya yiwa. Sai da Aisha radiyallahu anha a matsayin ta na ƴar sayyidina Abubakar ta kuɓuta a matsayin wannan zargi. Ko da ba iyalin manzon Allah ba. A matsayin da na iyalin manzon Allah ko ba ƴar sayyidina Abubakar ba ta kuɓuta a irin wannan zargi amma jarabawan Allah. Ya ga tun manzon suka fi yawo suka fi yawo ai yana goma tsakanin suka fi yawo suka fi yawo. Don ai ita san me yake faruwa ba. Da aka dawo gida ta ba waɗannan zazzaɓi sai gida tana jinya. Manzon Allah shi kuma ya hau kujerar alƙali sallallahu alaihi wasallam. Magana ta zo wajen sa. Da haka alƙali ne yau yana jiran sai ya ga mai tabbata rubu sallallahu alaihi wasallam. Da haka ma ko shiga ɗakin sai da Aisha da yayi. Sai ya zo ƙofar ɗakin ya ce kai mai tikun ya ta kwana sai ya wuce. Ina dai kana jin akwai dai wani abu amma kuma da ban san menene ba na san ba ka sa mata ba. Rannan akwai wanda aka ba ta tana jinyarta. Za su fita za su kama ruwa tana raka ta sai ya ta tuntube sai ta lalace su tsawo. Sai ya ce a'a ya za ki la'anci sahabin manzon Allah muhajiri ki la'anci shi. Ai ni ma shi yana cikin wannan mutanen nan. Mai magana ake yi ba ku da labari ba sani ba ai kin ji kin ji kin ji kin ji kin ji kin ji magana da ake a gari. Tace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh wannan ne yasa manzon Allah ta shiga aiki na? Sai ya zo wannan sai ce ya ta kwana ya wuce? An dawo gari ya waye. Sai yin izini wajen manzon Allah ta aure da gida. Sai da gida. To tana gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya same ta a gida. Ya shigo gidan ya same ta sai ya ce ya Aisha in mutum ya yi laifi wajen Allah in ya tuba Allah mai gafara ne. Wannan abin da ake faɗa in kin yi ki tuba Allah mai gafara Allah mai gafara. Tace sai na ji zuciya ta bushe. Sai na ce baba ba shi amsa. Sai ba baka ne ba me zai ce sai sun tsayar da da ce ba mutum ko ba sani na ba shi amsa. Ita ta yi shiru ta ce sai na ji abun ya ɗaure har ma na manta sunan lagu. Ya ce ba ni ne ba wani yanci sai abin da baban Yusuf ya faɗan nan. Dai Yaƙub ma kana da zai da fushi in ta in ta kai ina wa ibn ce bi ila Allah wa inna Allah ma ta ne da mun da wannan ayar ta faɗa ita radiyallahu anha. Ana nan ne sai ga wanzu Allah na gufa alama wahayi na sauka wahayi na sauka. Da aka gama sai annabi ya ce amshiri amshiri ya Aisha Aisha ki almishiri ga shi nan Allah ya sanar da ayoyi ya sanar cewa ke bana tun ba ya kuluna eh kina ne ta Allah ya ba ya da wannan. Shi kenan a karanta ayoyin ya ce na yi tsammanin dai manzon Allah wata ke zai ba ta a farki gaskiya na ne bai tsammanin Allah zai sanar da ayoyi a kaina ana karanta ta duniya ba. Radiyallahu anhu. Sai ni da aka karanta ayoyi sai wanda ya ce ki gode masa ya ce wallahi ba shi zan gode ba Allah zan gode ba. Radiyallahu anhu. Haka ne bayan Allah Allah ya kai jaraba irin ta ne dan saboda a gani dan an san ba manzo Allah ya santa da Allah ya kawo jaraban kuma Saboda marasa rabo su yi asara, masu rabo tsarin imani. In sai na Umar alaihi radiyallahu anhu, shi da manzo Allah ya kira shi bayan shi ne mai shawara sa ga abin da yake ya sallah ya Rasulullah, haba ya Rasulullah, wata ran ba za mu yi sallah ba, kace takalminka na san muka ce da ka sallah ne ka ce ya mu ka ce takalminku, sai ka ce mana, muka ce mu ka ce ita muka ce, sai ka ce mana ainihin ne jikin takalmin na yanzu an cire ya ga mu ne. To ya Rasulullah, kai da Allah zai ga najasa a jikin takalmin ka ya aiko mala'ika ya biya mai da tuni, shi ne zai ban da a gidanka? Allah zai ga jikin takalmin ka ma kana sallah ko mala'ika ya zo ka cire, sannan Allah ya bar mai zai jikin maka sun ba naka hada mu tan abi. Amma Allah ya yi maka abin da zai tsoron ka da ko ta har yanzu ana kanta ila mu ta yi saboda bai duk jarabawa ne. Allah ta'ala nasa wanda ku sai ba ne ku yana ga yaran nasa.
يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه فلا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون.
Ya bai da tafi ya ji a sai Allah ya zo ya alƙawar kafirin. Yanzu kan fa ya tabbatar musu Yusuf na raye kenan. Ya ku yayana, ku koma Misran nan. Wata hasbun Yusufa, ku je ku yi bincike Yusuf ma na nan, ku je ku bincike za ku samu su. Wa ki nan uwansa duk suna nan, ku je ku bincike mun su, ku dawo da su. Wala ta yi azumin raula, sai ku cire ƙauna da samu daga Allah, Allah zai muku dace ku sami da su ku gane su. Ina azumin raula ya kuma kafirun, ba wanda yake fidda ƙauna da samun baiwa daga Allah sai wanda yake daman kafiri ne. A ku ko ba irin ku ba ne, saboda ku huda ku ga nema Yusuf nan da ɗan uwan nasa, ku je ku koma ku nemo su. Ina ga wannan ya kuma kafirin.
فلما دخلوا عليه
Malamai suna cewa hasasa bincike na alheri, na ce ya yi bincike na mai kyau sai a ce hasus, in mai bincike kuma na sharri ne a ce jasus, jassasa. In mai bincike na sharri ne, mai neman sirrin sharri ya zama jasus, jassasa kenan. In shi kuma mai neman ai a neman labari na alheri ne sai a ce hasasa, hasus kenan.
فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة وأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين.
فلما دخلوا عليه قالوا يا العزيز مسنا الضر وجاء بعد الجنة ولك تصدق علينا المتصدقين. Yanzu sun sake tafiya misa ta uku kenan domin babansu. To sun je ranar ma da sigar nan ma sun je awo ne. To amma wannan karon ba a samu ma abin da za a je sayan kayan da shi ba. In abubuwa ka haɗa aka kaya wanda yake mujjetin, wanda ba abin lura ba, abin da za a gani a gani a bar shi ba damu da shi ba, shine mujjet. Sai to yi wannan abin da ka ɗan tattara kenan. Suka je wajen sarki suka ce ya yi labibu, to yanzu kan fa sarki abu ya kai yadda ya kai. Masana wa ala birru, gaskiya da mu da iyalanmu lallai wato yunwa rashi ya same mu. Wajen ya da mujjetin, amma dai bai hana mu game da kayan awon wanda gwai shi wanda ba kowa abin ba abu a gan shi ba, wanda ba abu a gan shi ba. Ba abu ya kai da. Amma duk da haka dai muna roƙon ka in ka zo wajen mana awu, ka cika mana awu, duk da yau da abin sayan mai kima ba, amma dai muna roƙon ka yin awun nan ka cika mana awun. Kuma muna roƙon bayan wannan ma wa tasaddaq alaina, ka mana sadaka, ka ba mu sadaka ya ta wannan sarki. Inna rajul musaddiqina, ka sani Allah yana saka masu sadaka, Allah yana saka su ka mana sadaka bayan ka biya mu guda mu kawo kuma ka ba mu sadaka ma kawo sadaka. Wa shi yake abu ya kai da kai annaba sa neman sadaka, abu ya kai da kai kenan. Annaba ba sa son sadaka, amma yau gaji ya kai suna cewa mun sadaka, abu ya kai da kai kenan.
Kuma wannan ya nuna masu cewa a hana bara, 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 a hana bara. Irin wannan ayoyi suna wuce ga shaidi. Idan kullum shi yake faɗa, in ba za ka hana mai yin bara bara, to ka tanada masa inda zai samu abin da yake neman. In kana so ka hana shi bara, to ka tanada masa abin da zai sa shi baran, kada ya zama wani ne baran ba. Musamman irin namu na ɗaliban Qur'ani, mun san junanmu, mun yi irin baran ma mun yi shi. Mun san junanmu, in ka zo gari, in ɗalibi almajiri ya zo gari yana bara, to a dole yake bara, ba da son sa ba ne. Don daga ran da ya samu wani ɗakin da zai rinka zuwa ya karɓi abinci, ya wani bara kenan. Wala ba haka nan? Abubuwan almajiran ne daga ran da wannan almajiri ya zo gari karatu yake bara, daga ran da ya samu wani ɗakin da za ka dinga ajiye masa abin da zai karɓa, ya bar bara kenan. Ashe daman baran a dole yake yi. To me don a ce za a hana shi bara a kore shi, a hana abin da zai sa shi baran nan. In dai ana son da gaske. A hana aure shi baran, a sa aure zai abin da zai hana shi baran, a hana shi lalle ne baran ba zai karatu. Allah ya saka wa mu da alheri. Da yin da ya tashi ya buɗe makarantu kenan na Qur'ani a kowane garuruwa, cewa ga makarantar ba za a yi baran ba. Sai zama alhamdulillah, ya zama alheri ma, ya zama da ya yi ɗaliban da ake na ma bukan misalin kaɗan ne, 100, 70, 90, 150 ne maximum. Amma tun da aka fara buɗe da makarantu a garuruwa, sai zama in an zo saukar maulidi da aka saba, sai yana ta dubu da dubu da. Haka alhamdulillah, abu ya Qur'ani ya zama ci gaba ne ma nan din ma kenan.
قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟
قال هذا يوسف أخي الجاهلون. A to sai ya kama shi, ci Yusuf. To sai ya kama shi, sai ya cire kambin mulkin. Dama wannan ne zai hana su gane shi. Sai ya ce kambin sai ya fito Yusuf sa alayhi salam. A ce a har an ba da huɗu a yayin da idan ta jayi shin kan kun manta abin da kuke yi Yusuf ne? A lokacin kuna jahilai, ba ku san abin da ya kamata ku yi ba, bai kamata ku san abin da ya kamata nan ba. A lokacin da ya kamata kuna jahilai, ba ku san cewa bai kamata ku masa wannan abin wanda ya masa ba. Ba wa da zai yi wani jahiluna.
قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من أجر المحسنين. Yace suka sha ko dai ma dai kai ne Yusuf kan, tunda ya ce tammin Yusuf ya yi, a ko dai ma kai ne Yusuf kan? Yace ƙwarai kuwa, ana Yusuf ni ne Yusuf. Wa hada duk wannan shi da wannan wannan shi da wannan dan wannan kan wannan Allahu alaina, hakika Allah ya baiwa. Lokacin da ya jefa ni a rijiya, aka fito da ni, aka tsince ni, kuka kai da ni birane 20, aka kawo ni Misra. Ya wazirin Misra ya kai wajen iyalinsa, iyalinsa da ni a yau haka Allah ya hana kashe ya zan uku, na ta uku, na zan wazirin Misra. Yau ga shi mulkin Misra gaba ɗaya ya dawo Haruna, sai kamar Allahu alaina. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa, ya mana kyauta, amma haka Allah ya saba, inna ma yataqi wasbir al-abadul muslim. Duk wanda ya yi tsoron Allah, ya haƙuri, Allah baya la baya ya da aikin masu kyautawa. Wato nan ana maka wa'azi kenan fa. Ka ga annabin Allah Yusuf, ka ga irin fafata wanda ya yi a rayuwa, amma da ya haƙura, ya haƙuri, tsoron Allah da irin ne. To kai ma ana maka wa'azi kenan, kai ma ji tsoron Allah kuma kai haƙuri. Duk abin da ya same ka, ji tsoron Allah, kai haƙuri ga wani na kai. Shi ne suka faɗa da bakin masu ce, manzon Allah yake cewa duk wanda ya bar abin da yake so ta wajen haramun, yi tsoron Allah ya sani, To Allah zai kawo masa abun ta wajen halal. Bayan ku Zulaika, matan Waziri, ta nemi Yusufu a yi aikin banza da shi. Yusufu shi ma Allah ya ce laula an Burhan rabbi Muhammad. Shi ma ba din ya ga ayoyin Allah ba a matsayin sa na mulki da ganiya, shi ma da ya ta san masa da kuma da ainihin biya ta buƙatar nata. Amma shi ne yake annabin Allah ya ga ayoyin Allah sai zama ba ma da awon sha'awar ta fara. Amma yau ga shi wazircin wazirin Allah ya ba Yusuf. Ita Zulaikan ma Allah ya aure wa Yusuf da ita, sarki ya ɗaura musu aure tun sarki na nan zuwa ya ce ɗaya Zulaikar. Kuma da aka dawo ma a budurwa ce. Ga shekaru ya tafi, ya ganye, amma ina sai roƙi Allah, Allah ya dawo mata da budurwa da ƙiranta na budurwa, Allah ya zare ƙiran. Da aka dawo aka mai da kuma nan ma sai ya same ta a budurwa. Ashe shi waziri ba namiji ba ne, bai iya taɓa ta ba. Da ga duk wannan kenan ne ya yi mir ya la ajalal muslimina. Kuma irin wannan shi yake ba da kisan wani sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda faɗa nan ne. Ya yunwa ta dame shi, ya dai ne gida ga abinci, sai ci sai tuna da Allah ya ce in abu na haramu don tsoron Allah, Allah zai baka shi ta fuskan halal. Sai ya bari. Wani fita sai ya fita kuma kuɗi ta wannan kan ba zai bari ba. Dan ma sai tuna maganar manzon Allah, dan ma sai ya bari. Sai ta yi wannan gado, ya je ta mace akan gado, ya ce kai wannan kan ba zai bari ba. Dan ma dai sai da wani ce kai, dan ma ya hakura ya bari. Sai ya fita ya bar kuɗi, ya bar abinci, ya bar mata, ya koma gida. Da safe da gari ya waye, wannan mata sai ta zo fadar manzon Allah. Ta ce, ya ce wallahi da ni tun da mijina wane ya shahada wajen yaki, na ya kai ba zan ƙara yin aure ba, amma jiya da daddare ba don Allah ya kiyaye ba, da wannan ya faru. Kawai wani a jikina, Allah ya kiyaye bai kuma yin ta. Saboda haka na ya Allah ka nema min mijin aure, duk wanda ka bani zan aura ya Rasulullahi. Ba za sai ni zaɓe sai zaɓe ta akwai buƙata sai baƙonta na je ya miƙe, ya suna ina so, sai ka nuna musu aure da ita. Sai suka koma gidan da ya je jiyan nan ne, yau gidan ya zama gidansa, abincin gidan ya zama abincinsa, kuɗin gidan ya zama matar sa ya matar sai yanda ya yi. Saboda bari saboda Allah. Da kullum ana razi kuma ma ta ga wani bir, da Allah musu alal musu lada ka hana da haƙuri da tsoron Allah. Duk abin da ka san Allah ya hana ka kiyaye, kar ka ce a'a matsala ne za ta kai maka da a'a, ka kiyaye, ka yi haƙuri. Kai ka yi haƙuri, Allah zai baka wanda ya bi wannan. Sai ka yi haƙuri, ka yi tsoron Allah. Ka san duk abin da za ka yi, ka yi wanda Allah ya ce a yi. Kamar abin da Allah ya ce a bari kuma, sannan ka yi haƙuri ka kame. Allah ya ce, Allah ya taimake mu.
قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين.
قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. Suka ce kai wallahi dai ya inda muka iya, Allah dai ya yi gafiri ta kanmu. Daga da saraka Allah alaina ba inda muka iya, Allah ya yi ta kanmu. A yi duk abin da muke kuskure muka yi, wanda ka yi duk muke kuskure muka yi. Wannan ma shi ma ayar tana karanta Sayyidina Ali ya lakkana mutanen Makka ranar Fathu Makka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an haife shi a Makka, ya shekara dan Allah ya aiko shi, ya tafi da aika cikin shekara 13 a Makka. Wani dalili ya sa ya kawo daga Makka ya koma Madina, da ya koma Madina suka ce nan ma suka kai masa yaƙi, suka sauka Badar sallallahu alaihi wasallam, har aka kara a Badar, ya karya kashin bayan kafirci sallallahu alaihi wasallam. Duk da su haƙura ba, har shekara ta shida aka zo Hudaybiya, ya ce ma zai shiga wani ba sai da ya koma, ba sai da shiga garin su ba. Manzon Allah ya yadda ya koma sallallahu alaihi wasallam. Shekara amma ne je zaman lafiya a lokacin. Suka ce ya dawo, ya dawo, ya dawo baɗi, ya dawo baɗi, shekara ta bakwai kenan, ya yi umra, suka ba shi bisan kwana uku. Da kwana uku ya yi ya ci kusa, suka yi to ya zama an ba garin ku ba. Ku bari mana in ƙara kwana in mara walima, in ka gari ba, ku da inda kuma sai ku ga sallallahu alaihi wasallam. Sai suka mutane faɗa, suka taɓa mutanensa.
Wani daga cikin mutanen da aka saba ya zo Madina yana baitoci, yana cewa an mana kaza, an mana kaza, ya guduma manzo ta yi sai na taimaki wannan muryar ka. Shi ke magana shi maganar fita fatu Makka ta kenan. Yadda duk wanda yake imani a duk wanda ya da Allah ya zo Madina ya yi azumi. To cikin watan azumi aka taru aka taru Makka. Da aka bi an zo wajen kawai 10,000. Da aka je wannan gari manzo ya da babu mutum ne mai gida mu kwana bayan gari da safe mu shiga irin na ganin ido, amma ko jama'a su yana inda suke su nuna wuta, duk wanda ya leko ya ga bayan garin Makka ya ganin cika duniya. Kuma haka aka yi. Abu Sufyan shi wannan shi ne jagora a Makka, ko ga bayan gari har sai ya me yake faruwa. Shi kuma Abbasu sosai ya kama shi, sai ya ɗauko hanya, shi kuma yana suna ya ba ya zai su tuba. Shi kenan sai suna hanya sai da Abu Sufyan da shi Abbas. Abu Sufyan, Abu Sufyan, me ya gani haka? Yace duk abin da ya mai sojojin manzon Allah ne, sahabban manzon Allah ne, kowane ɗaya daga cikin su ya fi burin mutuwa a rayuwa, kuma da mutum za mu shiga. To da yake shara sai da mu je ka tuba, sai ya dawo amma hawa. Ashe shi ya Abbas ya ɗauko ba wa manzon Allah. Sai Abba, sai shi abun da ya baya sai aka biya aka yi cikin da yawo sai wane ne wannan? Amma manzon Allah ne, amma Abbas ya kai waye ba Abu Sufyan? Masha Allah, yau Abu Sufyan a hannun ka mun gode wa Allah da ya ba mu Abu Sufyan ne shi a hannun musamman kai, mun gode wa Allah. Allah ne ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Sufyan sai manzon Allah ta Abu Bakar ya ce ni ne na zan da ka ta kashe ni ba. Yanzu Abu Sufyan ya ce na san da ka ta kashe ni ba, na san da ka ta kashe ni ba. Sai ko yanzu ba ka yarda cewa Allah shi ne gaskiya, dodo ƙarya ne bai da amfani. Inda wallahi kan Allah shi ne gaskiya, dodo ƙarya ne. Sai za ka ga muna karawa bai kullum sai da nasara, wallahi Allah gaskiya ne. Ya kamata a ce da bai yanzu dai mun ba nasara mana, amma kullum sai da nasara, wallahi Allah gaskiya, dodo ƙarya ne. To ya ce dan ni manzon Allah ba ne yake wannan kan wato kamar da ta rayuwa da cika kenan. Abba zai ce yake ba shi kai wallahi ka amsa inda za su kashe ka. To ka san zuciya da ke da lokacin na wani da yau kwana mun da shi da ka aka dawo da shi aka yi mai ta yin najiya ya sake faɗa yin najiyan ma dai wani ka je ka tsaya da shi ya gari gunan Allah. Shi ne aka je aka tsaya da shi wajen hanyar da za a wuce wajen shiga Makka. Wannan za su taso da jagoransu mai riƙe tutarsu, sai ya tambayi Abbas, wayannan fa su waye? A wasu wannan kabila kaza kenan, shugaban su wani, mai riƙe tutar su wani. Ya ce mali yaran ya ruwana da su. Har nan zuwa da kansa ya taso, to sai abun ya taɓa zuciyarsa. Sai a wannan fa ya ce wannan mai gidan kenan gaba ɗaya, Annabi Muhammadu ke sallallahu alaihi wasallam. Sai ce kai kai, lalle mulkin dan nan wannan kan ya girma. Yace kai ba mulki ba ne, annabta ne. Ana magana a wata yake magana mulki kuma annabin Allah ne, annabi sallallahu alaihi wasallam. To nan sai abun ya shige shi, ya ji maka ya shiga. Dan shi yake cewa an gane wannan imanin ruwan ya shiga. Da aka je Makka, manzon Allah ya ɗora Bilalu akan tabo ya kira sallah. Sai mutanen gari suna cewa a yanzu annabi yanzu Muhammad ya rasa wanda zai ɗora ya mana shi sai wannan magana an taga. Sai yake ce ku yi hankali ba, manzon Allah Allah zai biya masa. Kaga nan ka ya yarda manzon Allah ne kenan. Da aka zo gari, mutanen gari hankalin su ya tashi, manzon Allah ya shigo. Sai na je ya same su, ya ce ina ba ku shawara, in na kira ku, ku gaya masa irin abin da ɗan uwan Yusuf ya gaya wa Yusuf ɗin nan. Da aka zo aka taru, aka tamu da Allah ya kira, ya sa ya kira a gwamnati ba, ya kira aka taru sallallahu alaihi wasallam. Yace ya ahla makkata ma za ta rawa ni fa'ilun bikum, ya ku mutanen Makka, me yake tsammanin zan yi da ku? Kaga sai masa ba daɗi. Sun koye shi a garinsa. Sai ne san garin ba da yaƙi, kai ana turawa ma a kan Yesu sallallahu alaihi wasallam, amma yau gashi Allah ya ƙwace gidan ya dinka masa, ya yi kamar yanzu ne yake ma zai yi da shi. Yace algoba algoba ya Rasulullah, algoba algoba ya Rasulullah, tallahi laqad asaraka Allah alaina in kunna lakadibin.
Suka ce ya suna ka dubi mun ta, ka dubi mun ta, abin kai ne kai abin kai dan uwa ne mai karanci, dan uwa mai karanci, ka dubi mun ta, ka dubi mun ta, mun tabbata mun Allah ya fifita mu, ya fifita ka kan mu ne. Sai suka yi inda in yi suka ga Yusuf.
قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين.
قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم هو أرحم الراحمين. A sai Yusuf ya ce musu, a shi kenan yau kan ba laifi, ya ruwa alaikum yau, ya fi Allah lakum, Allah ya muna ya Allah ya mun gafara kuma ya mun gafara. Wa huwa arhamur rahimin. Allah ya fi kowa jin, ya fi duk mai tausayi, Allah ya fi jin tausayi subhanahu wata'ala. Manzon Allah ne ma aka ga mutanen Makka da yake suka su imani ba nan annabawa ne suke magana junan su, cewa manzon Allah bai ce ya fi Allah kun ma sai ce ita wato ila wato tulaka wato tulaka shi ke ku je an sake ku ba komai, a zan kowa ya zauna lafiya. Haka dai su ma shi wani Yusuf aka ga ɗan uwan nasa ɗan uwa sun yi wa rahmun rahimi na cewa Allah ya ji mun gafara ni da ku duka, Allah ya mana gafara abin da muke duka, Allah ya mana gafara. Wa rahmun rahimina, Allah ya fi kowa tausayi, shi ne fi kowa duk mai tausayi Allah ya fi tausayi, duk mai jin Allah ya fi tausayi subhanahu wa ta'ala.
Wanda yake tambaya wai shi ne amma bai faɗa wa kuma
In ya ce ya sake matansa, in ya samu shaidan da ya shaida, ko ita matan ta samu labarin cewa ya sake ta, to cika ya yi. Amma yana zuciya ne kawai ya ƙudurta zai yi cikan sai ya fasa, shi kenan ya fasu, ba komai a kansa. Inda a zuciyar da ya kudace cikan bai fita wa kowa ya zama shaida wani da shaida ya ga matan ba, sai ji ya ba shi kenan ya fasu, ba za a ce ma ya cikan ba. Na'am, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye imanin mu, Allah ba wanda ya kula kusan mu, masu yi gwamnati Allah ya taimake su, na ga wuta Allah ya maganin su, Allah ya taimake Allah sallallahu alaihi wasallam, shi mu Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara da kwanansa, Allah ya kara masa yadda da nasara, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta mulkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya ga Allah na yi Allah ya ba mu, a da muke tsoro Allah ya kiyaye mu, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da Allah yake ba bayin sa na ga masa Allah ya ba mu, Allah ya kiyaye dukkan sharrori albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Marasa lafiya ma Allah ba su lafiya, Abu lafiya ya kara masa lafiya, ba su lafiya Allah ya dawo albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha ta fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi. Amin. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin.